Shi aka zariya suke sa Annabi Muhammadu, wayannan na gaban nan su zazzauna, su zazzauna mu gani. Masu riƙe da wannan abun ya kamata ku sake shi, ku riƙe manzon Allah. Ya za ku riƙe wani ƙarfi ga sarkin ƙarfin halar Allah na Muhammadu. Wa ashjaru khalqi la ilaha Muhammadun wa ashafuhu nafsan lada kulli magnabi. Sai kun zauna za a ci gaba da karatu, in ba haka ba wallahi kun sallame mu. Ku saki wannan ƙarfe, ku zazzauna. Mai jar hula zauna. La ilaha illallah.
Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, irin wannan abubuwan da kuke gani ake faɗa a gurin maulidi na girman Sayyidina Rasulullahi da yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani ba ne ya fara koya mana mu yabi Allah, mu yabi manzo Allah sai ubangijinmu kuma ubangijin Annabi Muhammadu. Allah tabaraka wa ta'ala yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da salo iri biyu. Allah yakan dubi kulliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yabi kulliyar manzon Allah, sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, kana kan wani ɗabi'a na girma, kana kan wani tada maɗaukaki ya Rasulullahi. Ko kuma Allah in yana son ya yabi manzo Allah irin yanda kamar mawaƙan manzo Allah ga su sai ya bisa Abdallah, su ɗan dogarai, su Amma Jinjina, ga su Malam Taka Lafiya, duk muna tare da su a nan, yadda suke yaban manzo Allah zaka ga ana kama gaɓoɓi gaɓoɓi na manzo Allah ana yaba. Wani mawaƙi zaka je yana cewa salamun ala rasin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa kan manzo Allah, salamun ala ainayin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa idanun manzo Allah, salamun ala anfin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa hancin manzo Allah, salamun ala famin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa bakin manzo Allah, salamun ala uznayin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa kunnuwan manzon Allah, salamun ala unqin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa wuyan manzon Allah, salamun ala sadrin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa ƙirjin manzon Allah, salamun ala zaharin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa bayan manzon Allah, salamun ala yadayin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa hannayen manzon Allah, salamun ala rijlin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa kafan manzon Allah, salamun ala kullin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa dukkan annabi Muhammadu. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake yaban manzon Allah. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ya yabi idan manzon Allah, da ya kira manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji, annabi ya ga abubuwan ban mamaki. Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Annabi ya ga manyan ayoyi daga cikin ayoyin Allah, amma annabi bai yi ƙauyanci ba, sai Allah ya yabi idan manzon Allah sai ya ce ma zagal basar wa ma daga. Wannan ido bai kauce ba, bai yi ɗagawa ba, saboda ya fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ya yabi bakin manzo Allah, sai ka ji ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bakin nan baya ƙarya, duk abin da ya faɗa ni Allah ne na faɗa. Idan Allah yana son ya yabi hannayen manzo Allah sai ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Da kai jifa da hannayenka ba kai kai jifa ba, Allah ne ya yi jifa, kuma an ga manzo Allah ne ya yi jifa. Ko Allah yana son ya yabi hannun sai ka ji ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka maka mubaya'a ba kai suka yi wa mubaya'a ba, Allah suka yi wa mubaya'a. Da suka gaisa da hannunka ba hannunka ba ne, hannun Allah ne, in ji Alqur'ani. Wannan ayar gashi ba Jawahirul Ma'ani ba, ballanta naka jawo kafirci. Qur'ani ne. Haka zaka bar shi. Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ya yabi ƙirjin manzo Allah sai ka ji ya ce alam nashrah laka sadrak ya Rasulullahi, ai mun yalwata kirjinka. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ya yabi kafafuwan manzon Allah dan a girmama su a nuna ba su suka yi tattaki ba, sai ka ji ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ya ce subhanallazi asra, bai ce sara abduhu ba, sai ya ce asra bi abdihi, yayi tafiyar dare da bawansa saboda girmama sha'anin sayyidina Rasulullahi. Girman manzo Allah ya kai a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya ce wa manzon Allah afallahu anka lima azinta lahum, kamar yadda Alqali Iyad ya kawo cikin Ashifa, afallahu anka a fassarar gwari-gwari shine afallahu anka, Allah ya yafe Maka Malam Alqadi ya cikin Ashafa ya ce malamai da dama sun tafi fasarar ta shine afallahu anka afaka Allah, ranka ya daɗe ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Allah yake cewa manzo Allah, ranka ya daɗe ya Rasulullahi. Ko kuma ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana rantsuwa da rayuwarsa, la amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun, na rantse da girman al'amarin ka ya Rasulullahi. Ko kuma ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala in akwai masu kokwantan Annabi Muhammadu annabin Allah ne, sai Allah ya ce Yasin, wannan mai babban suna Yasin, wal Qur'anil Hakim, na rantse da Alqur'ani mai girma, innaka laminal mursalina, wallahi kana cikin yan aike na, kai annabin Allah ne. Ko kuma Allah ka je yana cewa manzo Allah, annabi da ya tashi yana sallah, annabi saboda tsanzurutun ibada sai ya daga kafansa ɗaya haka, sai Allah ya ce mai daha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, ba mu saukar maka da alqur'ani dan ka gajiyar da kanka ba, ka taka kasa da ƙarfi. Kai akwai matan Abu Lahab, Ummu Jamila, da ta zo ta ce annabi an daina mai wahayi, yanzu kan ubangijinsa ma ya tsane shi baya son sa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala danya kunyata ta rarrashi manzo Allah, sai rantse ya ce wadduha wallaili idza saja, na rantse maka da Allah ina mai rantsuwa ya Rasulullahi, ma wadda aka rabbuka wa ma kalaka, ni dai ban guje ka ba, ban tsane ka ba, saboda ya rarrashi zuciyar sayyidina Rasulullahi. To ƴan uwa, wannan maulidi da kuka ga an taru, kar ku ɗauka wai mu muna yin wannan abun dan manzo Allah yana buƙata ne. A'a fa, wannan abun da kuka ga mun taru a nan, mu ne muke so mu ɗaukaka da manzon Allah.
Amma su ma ina jin sun gudu da filin ya hargitse.
Wani mawakin manzo Allah Ahmad Shauki yana cewa, yake cewa Abbas Zahara qad jawaztu qadri bi madhika bayda anna li intisaba madahtu al malikina fazidtu qadran fahina madahtuka iktatu sahaba. Yace na yabi sarakuna, na yabi shugabannin ƙasa, na samu ɗaukaka, amma ya Rasulullahi da na yabe ka sai ya zama da ni da girgije ne muke tsere saboda wajen neman daraja. Wani mawaƙin manzo Allah yana cewa fa iza madahtu Muhammadan bi qasidati fa laqad madahtu qasidati bi Muhammadi. In na yabi Annabi Muhammadu da qasidata, to ita ma qasidar tawa ta ɗaukaka saboda an yabi Annabi Muhammadu da ita. Ba Annabi Muhammadu ba ne yake ɗaukaka, shi Annabi Muhammadu Allah ya riga ya ɗaukaka shi. Allah ya ce masa wa rafa'ana laka dhikrak. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu inna kafainakal mustazi'ina. Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam cewa ya Rasulullahi wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga dukkan mutane. Da haka idan an zo wajen Maulidin Manzon Allah, waje ne da ake sa nutsuwa, ake sa zuciya ta halarto da manzon Allah, saboda wa'alamu anna fikum Rasulallah, ku sani a cikin ku akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai makauniyar zuciya ne baya jin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi. Shehu Yusuf Nabhani abin da zan rufe da shi yana cewa nurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyyan min jundihi al anbiya illatal kauni anta kunta walau laka ladamat fi ghaibi hal ashiya. Annabi haskenka ne dukkan dalilin komai. Da ba dan manzon Allah ba da yanzu wannan taron babu shi. Da ba dan manzon Allah ba za ku ga wasu suna yi wa manzon Allah hasada, an ce an yi duniya da lahira dan annabi. Duniyar da a gurin Allah bata kai fukafukin sauro kima ba, in ji manzon Allah. Kai ba wabiya ita kake wa manzon Allah hasadan an yi ta dan Annabi Muhammadu. Mu dai Allah ya yi mu dan Annabi Muhammadu. Allah ya yi sammai dan Annabi Muhammadu. Allah ya yi kasai dan Annabi Muhammadu. Allah ya yi rana dan Annabi Muhammadu. In kana inkarin haka tafi Majmu'ul Fatawa juz'i na 6 ka duba shafi na 58, Ibn Taymiyyah ma ya yarda da haka. A duba yana ciki, a duba yana ciki, dan Annabi Muhammadu Allah ya yi. Wani yakan ce to ai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba mu halicci mutane ba da komai sai dan su bauta mana. A Allah Tabaraka wa ta'ala bai halicce ka ba dan ka bauta masa, haka ne, amma ka mance Allah ya ce wal arda wada'aha lil anami, wannan kasan na yi ta ne dan kuta da kai. To Allah ya yi ƙasa dan kai, bata kora kuma kana bautan Allah ba. Me yasa kake inkarin an yi annabi dan kai da sunan cewa kai an yi ka dan ka bauta wa Allah? Kai ka ce Annabi Muhammadu ba shi ya gwada mana Allah ba a wajen mutanen nan.
Ba wanda ya san Allah sai ta dalilin manzo Allah. Sai yasa dukkan ibada da zaka yi in babu Annabi Muhammadu a cikinta, ko sallah ce sunanta dunguran banza. Da yau zaka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar, sallar ka ta yi? Kai ba ma wai Annabi Muhammadu ba, duk annabawan Allah ai gaskiya ne. Ko mun yi imani da Annabi Musa, ba haka ba ne? Kuma in baka yi imani da shi ba kai ba musulmi ba ne. Mun yi imani da Annabi Isa, ba haka ba ne? Kuma in baka yi imani da shi ba kai ba musulmi ba ne. Amma da zaka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Musa rasulullah, gaskiya ka faɗa, amma mukamin ba nasa ba ne, ba kai sallah ba.
Neman natsuwa da
Sai dai ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, shi shi kadai ake sawa. Bayan ka faɗe shi a farkon sallah, in ka zo ta yi ma sai ka yi gaisuwa, Allah ya ce to jaddada imaninka, kira annabi ka nemi taimakonsa tukunna. Sai ka ce in ka yi tahiyya sai ka ji kana assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi. In ka isa baka neman taimakonsa, cire shi a sallah. Kuma wanda yake ganin ba neman taimakon annabi abu ne mai sauƙi. Da Allah da annabi, ka bar wa annabi Allahnsa ka nemo naka, ka bar masa sallansa ka nemo taka, ka bar masa azuminsa ka nemo naka, ka bar masa zakkansa ka nemo naka, sai mu gane ka cika cikakke baka neman taimakonsa. Amma in ka ce Allahu akbar, annabi ya gama da kai, an sallame ka, kana son taimakonsa ko kana so ko baka so. Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Wai wani sun ce wai in ji kwamfuta ya ce wai suna cewa assalamu alaikum. Eh to shikenan, kai dunguran banza, idan ka ce assalamu alaikan dai shi haka dai, haka Allah yake so. Da haka Allah ya ƙara wa maulanmu Sheikh Usman At-Talili At-Tagazuti, Allah ya ƙara masa lafiya. To wai she ya ce an ƙara mun minti 10, ka yadda ko in haƙura? Ya ce in ƙara minti 10. A kai da annabi da izininka. To akwai manyan shehunai a nan, kun san nan Allah ya ƙara wa Maulana Shehu Tijjani Khalifa Shehu Abdulkadir Zaria, Allah ya ƙara masa kusanci da annabi. Na'am Khalifa. Muna tare wani lokaci a Maulidi a Bauchi, sai wani mutum ya ce a bar Khalifa ya hauro aka ramka bashi bashi. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan kisan da zan baku kafin na abin da Khalifa ya ce shine Shehu Tijjani, Khalifa Shehu Tijjani Shehu Abdulkadir Zaria, ana maulidi sai wani mutum ya matsa ya ce da Allah yana so a bashi ya sa albarka ya tafi, yana sauri. Sai Shehu Tijjani ya ce a miƙo masa sifika, ana miƙo masa sai ya ce a'a, wajen maulidi ba gurin sa albarka ba ne, gurin neman albarka ne. In kana da lokaci ka tsaya ka nemi albarkan annabi, amma baka da albarkan da zaka sa a taron manzon Allah, saboda muna taro ne da wanda yake shine asulul barakati. Sannan babban abin da yake yan uwa, wannan abubuwan da ake ta faɗa, hikimar zuwa gurin maulidi a riƙe zuciyanka, a gwada maka rahamar manzon Allah, a gwada maka kiman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kar ka dinga ba da kunnuwanka kullum kana cewa kana son annabi, amma kullum wayoyinka da abin da kake saurara a kunnuwanka jawaban makiya manzon Allah. Ka ji mutum yana ɗauko maka manzo Allah yana sifanta maka shi da wani irin sifa. Wannan abun in kana sauraro yana hunhuna a zuciyarka, yau da gobe tsatsa ne sai ka ga ya mamaye zuciyarka gaba ɗaya. Sai sa ƴan uwa kullum muke faɗa, Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi kullum abin da yake kira a kai, a shiga ɗariƙar Shehu Tijjani, saboda in ka shiga ɗariƙar nan jirgi ne guda uku duka kana da ɗaki a ciki: jirgin la ilaha illallah, jirgin salatin annabi, jirgin istighfari. Mutane a shiga a yi ta yi ana la ilaha illallah, ana zikiri, amma kullum kana mai da hankalinka kana sauraron waɗannan mutanen da kullum ba su da wani abu sai dai su ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar su. Annabi fa, Annabi Muhammadu ka ce mutum ne kamar ka, sai na manzo Allah zai zama mutum irin ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu a karam kallah zan faɗi.
Ba Zariya ba ko a ina ma.
A Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne irin ka ba yan uwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa ku jinan da kyau, ka'ida ce ku riƙe alqur'ani daga Fatiha har Nasi. Duk wurin da kuka ji an ce wa Kai mutum ne irin mu, to wanda ya faɗi wannan abun kafiri ne. Ma naraka illa basharan mithlana, to kafirai ne suke gaya wa annabawansu. In kuma ka ji annabi ya ce kulinna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku, to ba wa mu'mina yake gaya ba, wa kafirai yake gaya wa. Amma manzo Allah in ya zauna a cikin sahabbansa, hadisin da ya zo cikin al-Imam Sahih Bukhari, hadisin Sayyidatuna Aisha, hadisin Sayyiduna Anas, hadisin Abu Huraira, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, gaba ɗaya in ka haɗa manzon Allah in ya haɗu da sahabbansa abin da yake ce musu, ana lastu ka hay'atikum, ni ba mutum ne irin ku ba. A wata riwaya manzo Allah ya ce ana lastu ka mithlikum, ni ba mutum ne irin ku ba. A wata riwaya manzo Allah ya tambaya ya ce ayyukum misli, a cikin kuwaye mutum irina? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kake cewa mutum ne irin ka, kai makiyin manzo Allah. Annabi ne yake zuwa ɗakin sa in yayi bawali a cikin ƙwarya ya ajiye da daddare, akwai sai da tuna Baraka tana nan za ta zo ta ɗauki bawalin manzon Allah ta shanye, bata ma san bawali ba ne. Manzo Allah ya ganta da safe ya ce ina kika kai abin da yake cikin nan? Ta ce ya Rasulullahi na shanye. Manzo Allah ya ce ke da ciwon ciki har abada. Dan mu gane kai in ka yadda irin annabi ne kai fitsari a roba gobe matanka ta sha, sai in ka je asibiti ba muka ganka lafiya mun yadda kai irin sa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda za a yi masa ƙaho a ja jinin manzon Allah. In an ɗauki jinin manzon Allah za a juye a ƙasa, ƙasa sai ta buɗe baki, sahabin sai ya haka sai ya dawo. In zai ƙara zubawa ya ga za ta buɗe baki sai ya dawo, kawai ya ce haba ƙasa ba za ki bi ni wayo ba, sai ya shanye jinin. In an je gurin manzo Allah a ce ya aka yi kai aka ya ce wallahi ya Rasulullahi na shanye. Manzo Allah ya ce wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabbansa in suna sifanta maka manzon Allah dan sun san ba irin su ba ne, zaka ga yana cewa irin su Sayyidina Jabir ibn Abdullah, irin su Sayyidina Anas bin Malik, ka tafi kan irin su hadisin Sayyidina Hind ibn Abi Hala, irin hadisin Sayyidina Al-Hasan, irin hadisin Sayyidina Al-Husaini, irin hadisin babu madinatu ilmi Rasulillah Sayyidina Ali. In suna sifanta maka Annabi Muhammad, ba yanda za a yi mutum mai imani ya yadda manzo Allah mutum irin sa ne. Manzo Allah inda yana cikin taron na Allah ka haska mana yana ciki, Allah ya sa mu gan shi. Da annabi Allah zai yaye mana mu gan shi a nan gurin, ba za ka iya ganin ko mun kai mu miliyan, ba za ka iya ganin fiskan kowa ba sai fiskan Annabi Muhammad shi shi kadai. In manzo Allah yana tafiya sai na Abu Hurairah ya ce zaka ga manzon Allah ka annama yan'addu min sababi, kamar manzo Allah yana gangara haka zaka gan shi. Yace za mu yi ta ƙoƙarin mu ga mun kamo annabi amma ba mu iya kamo shi, kuma shi ba sauri yake yi ba, su kuma suna sauri amma ba su iya kamo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya zaka ga tafiyarsa tana kulan haka manzo Allah yake ciccirata yake a tafiyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya saboda darajarsa, da sahabban manzon Allah suna sa manzon Allah a gaba suna baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tsoron kar wani abu ya zo ya taba shi. Allah sai ya ce wa manzo Allah wallahu yasimuka minan nasi. Daga nan sai mala'iku suka sauka suna gadin sa ta baya, sahabbai kuma suna gaba yana kada su yana kora su sallallahu alaihi wasallam, yana nuna musu ga hanyar da za su bi hissan wa ma'ana. Yan uwa kar ku dinga sauraron abin da za a dinga ce muku annabi mutum ne irin duk wanda ya yadda Annabi Muhammadu mutum ne irinsa yayi asara. Manzo Allah ba mala'ika ba ne, manzo Allah ba aljani ba ne, manzo Allah mutum ne, amma irin ka ƙarya kake. Muhammadu basharun la kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajar. Annabi Muhammadu mutum ne. Yanzu a nan gurin in ka fita zaka tsinci duwatsu da yawa, amma zinare ma dutse ne. A mazaunin zinare dutse da Allah daidai yake da dutsen da ka ɗauka a nan gurin ba da yake ba. To Annabi Muhammadu ne zinare, mu ne sauran duwatsu. Wa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'd damil Ghazali. Daga jikin jinin barewa ake samun almiski. To manzo Allah shine almiskin, mu ne jinin barewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin mu ba ne. Ka girmama annabi, ka so annabi. In ana faɗan manzo Allah mutum ya mai da hankali, ya buɗe zuciyarsa, ana gaya maka sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad kana khairul khalqi fakman mufakkaman wa za haibatin wal mashyu fihi taqaddum. Shehu Ibrahim ya ce annabi ya kasance fakman mai girma, mufakkaman abin girmamawa, wa za haibatin, annabi ya kasance mai tsananin haiba, wal mashyu fihi taqallub, Tafiyar manzon Allah ciccirata ne. Wa anjalu aini, in kaga idanun manzon Allah gada gada, ahdabu shafri sallallahu alaihi wasallam, gashin idansa dogaye, jabinu rasulillahi wasi'un, goshin manzon Allah ga yalwa, wal khalqu awsabu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake, zaka gan shi mura aburahatin, wala waru talmau wala waru tasdabu, zaka ga tafukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasailu adrafi wa ghairu mushazzabin. Annabi yana da dogayen yatsu, annabi ba zankalele ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba gajere ba ne, rabul qaddi, annabi mai cikakken diri ne, daidai yake. Dahal muraffa'u, manzo Allah yana da tudu sallallahu alaihi wasallam. In ka tafi gurin halaye irin na annabi, ba ka taba ganin mai kyan hali irin manzo Allah ba. Wa ahlahu khalqillahi a'dalu khalqihi minan nasi asqabal minan nasi ashja'u. Annabi ya fi dukkan halitta haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba yahude zai zo ya yi wa manzon Allah wauta har ya riƙe rigan manzon Allah. Manzo Allah saboda haƙuri, Sayyidina Umar yana karkarwa ya ce cire hannunka ko in cire kanka da takobi. Manzo Allah sai ya ce wa Sayyidina Umar ba haka dukkan dari da shi muke buƙata ba, tunda yana bin mu bashi ne, shi ka ce ya nemi bashinsa da kyan zuciya, ni kuma ka ce in biya bashi ta yadda ya dace. Sayyidina Rasulullahi ne saboda kyauta irin na manzon Allah. Akwai kafirin da bayan an yi Fathu Makka an tafi yaƙin Hunainu, sayyidina Rasulullahi ya karɓi kayayyakin yakinsa. Bayan Allah ya yi wa manzon Allah buɗi na Hunainu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ganima. Daga cikin ganiman da ya samu, ya dubi wasu garken raƙuma da tumaki, ya ce wa wannan kafirin ɗauka na baka. Sai ya juya yana kallon manzo Allah, ko dai wasa kake mun, kar ka zo laye ni. Manzo Allah ya dariya ya ce kai ɗauka na baka. Da ya tura su yana tafiya yana tafiya, sai yana juyowa yana ganin kamar manzo Allah zai ce mai kai tsaya ba naka ba ne. Sai da ya je tsakanin wasu duwatsu sai ya ga wasu awaki sun tare mai hanya. Sai ya daga murya ya ce ya Muhammad, ga wasu awaki sun tare mun hanya. Manzo Allah ya ce haɗa suna baka ka tafi da su. Manzo Allah kenan. Manzo Allah ne zaka ga kafirin kawai sai ya shiga maka a gigice yana cewa aslimu aslimu, ku musulunta ku musulunta, fa inna muhammadan yu'ti ata man la yakhsha al-faqra. Ga manzo Allah yana ba da kyauta irin kyautan wanda baya tsoron talauci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Manzo Allah ne saboda hakurinsa lokacin da ya Fathu Makka, ga kafiran nan an tara su, wannan shi ya kashe mun sahabi na wane, wannan shi ya kashe mun baffana, wannan shi ya kashe mun wane na. Annabi ya tara su, ya kalli mutanen Makka ya ce musu ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, ma ta zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan yi da ku? A lokacin manzo Allah in ya ce a yanka su gaba ɗaya, duk yanka su za a yi. Mutanen Makka sun san annabi Muhammadu waye shi. Sai suka ce khairan alkhairi zaka mana, anta akun karimun wa ibnu akhin karimin, kai dan uwa ne mai daraja, dan dan uwa mai daraja. Manzo Allah ya ce iza bu fa antum tulaka, ku tafi din na yafe muku na sake ku. Saboda rama irin na annabi, kyautan manzon Allah ta shige kyautan duniya. A nan bi'ir katab, wanda idan ka je masallacin ubanan yadda manzo Allah ya fara zuwa, akwai bi'ir katab. Duk wanda ya je Madina ya san wannan gurin. Manzo Allah ya zauna ya sa kafafuwansa can, wani sahabi yana gadin ƙofa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai sayyidina Abubakar ya zo. Manzo Allah ya ce waye? Aka ce sayyidina Abubakar ne. Ya ce ku yi masa albishir da aljanna, na bashi aljanna, ku buɗe masa shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar ya zo ya ce ku buɗe masa ku ce an bashi aljanna. Sayyidina Usman ya zo ya ce ku buɗe masa ku ce an bashi aljanna ala balwan tusibu. Kai arhab, yadda manzo Allah yake kyauta da kayan Allah dan ka gane nashi ne. A hadisin Muslim, takalmin manzon Allah annabi ya daga ya ba Abu Huraira, ya ce ka tafi da wannan takalmin nawa ka daga, wanda duk ya ga wannan takalmin ya yadda da Allah ni annabi Muhammad ne, ka ce na bashi aljanna. Takalmin manzo Allah ka gani aka baka aljanna. Amma yau zaka ga wani mutum kawai saboda kawai ya raina ku, saboda ya fi ku aukin gemu, ya yanko kafan wandansa. To wandan ka ba a ƙasa yake ba, ko dan ƙwallo ka mai da shi dan sawa, in baka tare da annabi dan wuta ne kai. Ku riƙe annabi, ku auna su da annabi, ku so annabi, ku daina tsorata da dogon gemun su, kafan wandan su ya daina ba ku tsoro. Idan mutum ya zo maka da annabi ka bi shi, ba zai cutar da kai ba. Amma an ka gan shi ya zo, to inna alhamdulillah ya daidaita saukar ka yadda kar ka yadda. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi. Allah ya bar mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu albarka annabi.
Allah ya ba mu taimakon manzo Allah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Abul Fatih